Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yarda da kai. Babi na 19. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa, "Babu wani tallafi da zan iya samu daga gare ka, Abba?" Cewar Yusuf kenan. Tausayinsa ya taɓa shi, haƙiƙa yana son Yusuf. To amma lamarin Badariya mai tsauri ne, zuciyarta kafaffiya ce, musamman ga abin da take masa kallon an taɓa haƙƙinta. To sai kuma ya haɗu da irin wannan al'amari mai girma daga shi Yusuf ɗin. Ya sani lamarin ya fi kowane irin lamari kawo damuwa da ɓacin rai a cikin rayuwarta. Ya dafa kafaɗarsa, shi ma muryarsa da sanyi yake faɗa masa. "Ka gana da Badariya ku yi maslaha, ku samu daidaituwar ra'ayi. Na yi maka alƙawarin mara baya wajen ganin cikar burinka." Sallamarta cikin falon ya sa suka mayar da hankalinsu gare ta. Cikin nutsuwa Yusuf yake ƙare mata kallo, rabon da ya sa ta a idanuwansa tun daren da abin zai faru. Ya tuna yadda suka rabu da ya ziyarce ta gidan, cikin aminci da nuna zazzafar ƙaunarsu ga juna, har tana karanta masa zafafan kalaman na irin zazzafar son da take masa. A lokacin ta sa shi cikin halin da yake jin duk duniya ba za a taɓa yin masoyin da ake son irinsa kamar son da Badariya take masa ba. Ko bayan rabuwarsu da ya kwanta bacci mafarkinta yake yi, yana ganin sa a cikin wata sassanyar daddaɗar duniya ta ma'aurata. Baccin da bai tashi a cikinsa ba sai da mummunan saƙon farkon damuwarsa ya shigo cikin wayar. Ya sauke numfashi mai ƙarfi yana tausayin kansa, amma halin da ya ganta, sai ya ji ya fi tausaya mata a kansa. Domin yana zargin kansa da jefa da duk irin halin da ta samu kanta. Hasken fatan nan tata mai ƙyalli ta dusashe ta yi duhu. Gara ma ta bayyana a fuskarta. Da raunanniyar murya ya furta mata, "Yi haƙuri, Badariya." Bata saurare shi ba, bata kuma kula inda yake ba. Sai ta tsuguna a gaban mahaifinta tana faɗin, "Gani, Abba." Ya ce, "Yauwa Badariya. Yusuf ya sake dawowa kamar yadda ya saba zuwa. Bayar da haƙurin neman afuwa a gare ki. Yau ma yana son ya sake bayar da haƙurin ne. Ki yi haƙuri, ki yi duba a cikin lamarinsa. Ki yi afuwa da yafiya a cikin laifuka masu zafi da ciwo da yake ganin ya miki. Ya amsa laifinsa bai yi gardama ba. Ya amince shi mai girman laifi ne a gare ki." Cikin damuwa ta ce, "Na gama da batunsa, Abba. Wannan bimbinin da yake min ba na so. Yana dagula min lissafi." Ya ce, "Amma kina ganin za ki iya haƙura da abin da zuciyarki ke burin mallaka?" Ta yi murmushi. "Tuni waccan magana ta kau, Abba. A yanzu ina kan wani ra'ayi ne na san mallakar da zuciyata ga wani can bigire da bai da nasaba da alamu na ha'inci ko yaudara da cin amana." Ya ce, "Amma ban fahimci ina maganar ki ta nufa ba." Ta sake yin murmushi mai ɗauke da tarin takaici. "Abba, ina farin cikin sanar da kai na tsaida mijin da nake fatan ka bayar da aurena a gare shi." Ya tambaye ta da sauri, "Wa kenan?" Ta yi ƙasa da kai, "Abba, mun shirya kanmu da Faisal da batun yin aure a taƙaitaccen lokaci." Ya ji fitar maganar tamkar ana doka masa guduma a cikin ƙirjinsa da tsakiyar kansa. Bai san lokacin da ya dafe ƙirji da furta "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Sai kuma wani tari ya kubce masa, ya rinƙa yi ƙuful-ƙuful, yana fita da ƙyar har ya fice daga cikin falon tarin bai tsaya ba. Sai ma ƙaruwa da yake yi kaɗan-kaɗan. Ya kalle ta da damuwa yana tambayar ta, "Wace irin zuciya ce da ke, Badariya? Yan saboda girman Allah yaron nan da ya tashi a wajen nan tausayinsa bai taɓa ranki ba?" Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi. Daga Allah sai ita ta san irin kukan da take ji a cikin ranta. Tana ji idan ta rasa shi ta yi rashi mai ciwo, irin wanda har abada ba za ta mayar da kamarsa ba. Amma duk da haka irin takaici da damuwar da ya ƙunsa mata, tana jin gara ta bar shi, ta je ga waninsa, wanda ba ta jin ko ƙanƙani daga irin abin da take ji game da shi. Ya ambace ta Badariya, ta dube shi da koɗaɗɗun idanuwanta da har a lokacin ba su daina zubar da zazzafan hawaye ba. Ya tambaye ta, "Na me kukan?" Ya juya kai yana faɗa mata, "Kin fi kowa sanin ba zan matsa miki ba akan abin da ba kya ra'ayi. Dama magana ce ta a samu maslaha. A ganina samun maslaha shine kwanciyar hankalinku duka. Amma tunda kina ganin ba kya so, shikenan na bar maganar. Na cire hannuna a cikinta. Yanzu mu yi batun Faisal. Kin tabbata shi ɗin kike so?" Ji ta zuciyarta ta amsa da kuma takaici mai yawa. Da ya ambaci kalmar san, har yana danganta ta tana yin sa ga wani. Ita abin da take gani ta gama dai so a yau a duniya. Tunda har ta bar Ahmad, ba ta da wani buri a kansu, ko da kuwa ita za a yi wa, balle ita kuma ta so. Akwai soyayyar Badariya a cikin tasa zuciyar ko kuwa? Ibrahim ke bashi amsa da faɗin, "Eh, ƙwarai akwai alamun haka.
Za ka iya tunawa damuwar da ya shiga a lokacin da ka faɗa masa ra'ayinka a kanta? Ya yi shiru yana nazari. Ya tuna halin da ya shiga a wancan lokacin. Hali ne na damuwa. Ya kuma rinƙa faɗa masa, ka rabu da ita, kar ka shiga rayuwarta. Domin ita Badariya wata irin mutum ce mai bauɗaɗɗen tunani. Ya sake tuna yadda ya tsani ya ji batun na ita Badariyan a bakinsa yana damuwa mai yawa. A duk lokacin da ya nufe shi da zancenta, ya rinka mita a gare shi. Me yasa ba za ka cire yarinyar nan a ranka ba Yusuf? Na faɗa maka ba ta yi mahaɗi da kai a cikin rayuwarka ba. Hakan nan ya sake tuna irin yawo da hankalin da ya rinƙa masa a lokacin da ya matsa mishi ya bashi lambar wayarta. Ya rinƙa faɗa masa ba shi da ita zai samo masa. A ƙarshe dai bai samo mishin ba, sai da ya dabarar samunta a cikin wayar tasa. Waɗannan ya tattara ya bashi damar gamsuwa da lallai akwai Badariya a cikin rayuwar Faisal. Ya kasa cimma burinsa ne shi yasa ya haƙura. Sai ya mayar da hotonta abin gani a duk lokacin da ya so a cikin na'urarsa. Takaicin Faisal ya kama Yusuf mai yawa, musamman da yake kallon damar da ya samu a kansa ta rusguza kyakkyawan dangantakar da ke tsakaninsu ya shigar da kansa. Shigar da ya yi imani a cikin zuciyar Badariyan babu ɓurɓushin son Faisal a cikinta. Ta yadda da shi ne kawai don ta tura mishi takaici da baƙin ciki a gare shi. Ya sake tambayar kansa abin da zai yi ga Faisal ɗin wanda zai haifar masa da rashin nutsuwa, ya kuma gadar masa da tashin hankali kamar yadda ya yi a gare sa. Ibrahim ya faɗa masa ka yi afuwa a gare shi. Ya watsa masa zazzafan kallo yana son ya yi magana a gare shi. Tarin ya kama shi sai da ya lafa tukunna yana haki ya ce, kana tsammanin zan iya yin rangwame garin da ya silar suɓucewar Badariya a gare ni? Ya girgiza kai ya ci gaba da faɗa masa cikin zafin murya. Na rantse maka da girman Allah, ko kai ne Ibrahim, so na ɗauki fansar gadar da baƙin ciki a rayuwata. Cikin damuwa Ibrahim ya ce, amma ban san ka da tsauri da ƙin rangwame irin haka ba. Ya juya kai, Ibrahim, an kai ni gaɓar da ba zan iya yin sassauci ba. Na sani Yusuf an taɓa ka, taɓuwa irin mai cin ran nan. Amma da za ka daure ka yi sassauci ka yi afuwa, ka yi haƙuri domin Allah. Sai ka ga sanadin hakan Ubangiji ya wanke zuciyarka, ya saukar da natsuwa da sauyi na alheri a cikin rayuwarka. Ya yi shiru yana nazari. Maganar ta Ibrahim ta taɓa shi. Babu shakka abin da ya faɗa haka ne. Idan ya yi haƙurin domin Allah, sai Allah ya masa sakayya da alkhairi. Ya rintsa ido yana cewa a ransa, ina ma Ubangiji ya juyo da Badariya a cikin rayuwata. Kamar an faɗa masa an dawo masa da ita. Buɗe ido ya yi duba ga Ibrahim ya ce masa, na yafe domin Allah, na yi alƙawarin babu ƙulli ga Faisal a cikin zuciyata. Ibrahim ya murmushi ya ce, haƙiƙa ka yi domin Allah. Ina roƙon Allah ya duba lamarinka, ya baka abin da ka fi so idan shi ne alkhairinka. Murmushi ya shi ma ya ɗora hannunsa a kan ƙirjinsa. Daga Allah sai shi suka san irin ciwon da yake ji a cikin ƙirjinsa. Ya taɓa wuyansa akwai zazzaɓi mai zafi a jikinsa. Tausayin ɗan nasa ya taɓa shi. Duk badakalar da ake yi baya ƙasar. Dawowarsa kenan da yammacin ranar ya samu labarin komai a bakin mahaifiyarsa. Bai ji daɗi ba sai dai kuma bai ji haushin Badariya ko kaɗan ba. Hakan nan ya ji ba zai iya sa bakinsa a cikin maganar ba. Amma ya ɗauki alƙawarin yin addu'ar samun cikar burin ɗan nasa. In dai har faruwan hakan zai zamo alkhairi a gare shi. Ya buɗe ido a kan mahaifinsa, fuskarsa ya faɗaɗa zuwa murmushi. Muryarsa da sanyi irin na mai jinya yake faɗa masa. Barka da sauka Alhaji. Ya kaɗa kai yana ƙarewa halittar ɗan nasa ido yanda ya koma. Ya tambaye shi, haka koma Yusuf? Murmushi ya sake yi masa ya ce, ban yi tsammanin ciwon naka ya yi zafi haka ba. Shi yasa ban ba da kulawa a gare ka ba. Dan ni a duk tunanina, wasa ne a ce wai ciwon so ya kayar da mutum irin haka. Shi yasa da Hajiyar taku take min bayanin sanadin ciwon naka, ban ba wa zancen muhimmanci ba. Sai yanzu da na ganka a haka. Amma wai da gaske ne sanadin so ka koma haka Yusuf? Murmushi dai ya iya yi. Shi ma uban murmushi ya yi, yana ƙoƙarin zama kusa da shi a kan gadon da yake kwance. Ya riƙe hannunsa yana yi masa magana a tausashe. Me yasa ba za ka yi juriya ba Yusuf? Ka zamo jarumi mai karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo maka. Na sani akwai damuwa da takaici mai yawa. Amma da za ka gwada juriyar sai ka ga Allah ya yi maka musanyen alkhairi da wanda ta fita. Amma wannan damuwar da ka ɗora wa ranka har ta taɓa lafiyarka ba shi ne mafita ba Yusuf. Kana son salwantar da rayuwarka ko?
To, in ka rasa kanka wa kai wa? Ita da kake yi domin ta ba zai zamo damuwa a gare ta ba, domin da zai zama damuwarta, da ba ta juya baya a cikin lamarinka akan ƙaramin kuskuren da ka aikata ba, wanda ita kanta ba ta fi ƙarfin Ubangiji ya jarabe ta da aikata irin hakan ko wanda ya fi shi ba. Ni na san rashin ka zafin mu kawai zai taɓa, don haka don Allah ina roƙonka ka yi haƙuri, ka ɗauki dangana, ka cire yarinyar nan a cikin ranka da lamarinka, ka samu nutsuwa ka ci gaba da gudanar da rayuwarka cikin al'umma kamar yadda ka saba. Hawaye ne mai zafi ya taru a idanuwansa. Baya son ya zubar da su mahaifinsa ya ga rashin jarumtarsa. Shi yasa ya kasa cewa da shi komai a lokacin da ya tambaye shi, za ka iya yi min alƙawarin sakin ranka da fitar da soyayyar ita yarinyar nan daga zuciyarka? Yana kallonsa, jin bai ce komai ba, ya sa shi sake tambayarsa, ba za ka iya ba ko? Kai ya girgiza, hawayen da baya ƙaunarsu su zubo, suka sauka suka bi gefen idanuwansa. Ya bi shi da kallo a cikin ransa yana tambayar, wace irin soyayya ce wannan da ta mai masa da jarumin ɗarago? Ya sa hannu ya share masa hawayen ya ce, ka yi haƙuri ka tashi ka fuskanci Ubangiji da buƙatarka. Idan ita alkhairi ce, za mu tsananta addu'ar Allah ya dawo da ita gare ka. Ya ɗauki shawarar mahaifin nasa da yin umarni da maganarsa. Duk da shi kaɗai ya san tarin ciwon da ke damunsa a ƙirjinsa. Haka ya murje ya koma harkokin, amma ana kallonsa za a fahimci babu isasshiyar lafiya a tattare da shi. Yana fita wajen harkokinsa hakan nan, yana cuɗanya da mutane, amma har a lokacin ya kasa dauriyar cire Badariya a cikin ransa, kamar yadda mugun tarin da ya sarƙafe shi ya kasa barinsa. Tarin mai zafi ne irin mai sanya azabar ciwo a cikin ƙirji. A kullum ta Allah damuwar rashin Badariya a gare shi ninkuwa take yi, musamman in ya tuna wai a gabansa ta zaɓi rayuwar aure da wani daban ba shi ba. A duk lokacin da ya tuna sai zuciyarsa ta ƙara harzuƙa da azabar ciwon da yake ci a cikin ƙirjinsa ya ƙara ninkuwa. Rayuwa ta tsananta a gare shi, damuwa ta masa yawa, ya duƙufa ga Allah yana kai kukansa gare shi. Shi a lokacin ma abin da ya fi buƙata a wajen Ubangiji, ya cire masa Badariya gaba ɗayanta da soyayyarta a zuciyarsa. Ya lazamci karanta addu'an nan da Annabi ya umarce mu ga duk wanda lamari ya tsananta a gare shi ya karanta ta. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Ya Allah, babu abu mai sauƙi sai abin da ka sanya shi ya zamo mai sauƙi, kuma kai kana sanya tsanani idan ka so ya zama sauƙi. Hakan nan ya ɗimanci zikirin la haula wala quwwata illa billah. Ita ma addu'a ce da ke kawar da baƙin ciki da gusar da damuwa da kwantar da ɓacin rai. Ana karanta ta babu adadi, babu dare babu rana. A can kuma cikin gidan su Badariya shirye-shirye ake yi na aurenta da Faisal, auren da zukata da yawa ba sa farin ciki da shi. A zuciyar Alhaji Abdulwahab yana cikin tsananin takaici da ficewar Yusuf a cikin rayuwarta. Nagartarsa da kyawun ɗabi'arsa ya so a ce shi ne miji ga Badariya. Ya yi imani irinsa ne namijin da za a yi alfaharin kasancewar cikin rayuwarta. Amma fa shi ma Faisal ɗin baya ƙinsa. Baya takaicin auren Faisal ɗin da take.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. To ga wannan magani hana zina. Yau abin da ke damuwar mutane, abin da ke cikin al'umma kenan. Wannan shine ake ce ma hana zina, wanda duk macen da wallahi ta tabbatar da mijinta na zina, muka yi mata bayanin yadda za ta yi ta yi wannan. Hajiya, isa da gama insha Allahu an yi an gama, don ba za ki koma ganin shi da wannan ɗabi'un ba in Allah ya so ya yarda. Ko 'yan mata waɗanda ke wannan sha'anin, kina son ki hana ƴarki yin wannan abu, to ki zo ki mata amfani da wannan cikin iyawar Allah, wanda wani malami ya kawo mana, kuma da yardar Allah in Allah ya so ya yarda, yadda ya kamata kin kai haka nan, hajiya kin wuce da wannan matsala.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban. Za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, Za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.